Na rantse da girman Allah, duk wanda ya bar ɗansa ya je wa Allah babu manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wuta zai. Saboda faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku waye da kuka imani, ku tsayar da ƴaƴanku da iyalanku gaba ɗaya daga shiga wuta, wacce wannan wutar makamashin wannan wutar shine mutane da duwar wuta. Manzo Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Wannan hujja ce akan maganar da na faɗa.
Allah sarki. Ƙara annabi da
Annabi ya ce dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya kada ka ga wani Joseph ko Jordan ko Michael ko waye, duk annabi ya ce za su shiga aljanna sai wanda ya sabai suka ce, man ya aba ya Rasulullah, to wa zai bi wannan aljanna da kake gaya mana?
ka tsare mu.
Ta ce a cikin Allah babu wanda ya imani. Ba kai imani ba sai ka ji kana so na sama da mahaifinka da mahaifiyarka da gaba ɗaya mutane ba baki ɗaya. Shi ne ka cancanci kai mai imani. Hadisin annabi cewa addibu auladakum ala salasa misali, ka tarbiyyanci 'ya'yanka a bisa ɗabi'o'i guda uku. Na farko, san annabi, san ahalin gidansa, da kuma ƙira'ar alƙur'ani. Wajibin iyaye ne, nasiha ce da ni kaina da ke mahaifiya da kai mahaifi, ka dinga tuntuɓar ɗanka yaya alaƙarsa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka tambaye shi shin ya iya salatin annabi. Idan kai wa annabi salati, kai zai amfana. Idan kai wa manzon Allah salati, kai zai amfana. Idan ba kai ba, kanka ka cuta. Saboda ko ka yi ko ba ka yi ba, Allah ya masa salati. Kana roƙo ne Allah ya masa, tuntuni Allah ya riga ya masa.
In kai ma Allah ne ke fara yi.
Wata da muke gani jini ne irin naka ba. Za ka ga malaman sira da suka zo bayani akan jinin annabi, sai suka ce damuhu, jinin manzon Allah, nur, haske ne. Ta ya jini zai zama haske? Kalmar ta ce jini ya zai zama? To saboda annabi ba irin ka ba ne.
Daga Allah ne. Daga Allah ne.
Idaniya sai ce ido yana gani ta baya, tabbas da ce Allah ya masa.
Haka yake.
Dole ka sallama idan aka ce annabi mala'ika yana da fukafukai kaza, to annabi shi kuma ya yake? In dai mala'ika Jibril zai saki fukafukansa ya rufe duniya da lahira, ya rufe sama da ƙasa, to halittar annabi ya ce. Kuma an ce ya yi tafiya da shi a buraga. To dan Allah dan annabi, idan mun zo wajen taron maulidi nan gurin, nauyi uku ne a kan. Na farko, sai mun mutu, sai mun tsaya mun saurari ne ake faɗa. Na biyu, idan aka ambaci annabi dole ne kai masa salati.
Kuma ka ci a cikinka.
Idan ba kai wannan salatin ba, da zuwan ka nan da zaman da a cikin sabon Allah. Faqad da Allah, sannan wanda ya so, wanda ya bi ni, lalle zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda kuma ya fitire to wannan ya ki shiga aljanna, daga ƙarshe zai shiga wuta. Wannan shine saƙon. Dan haka wajibin mahaifi, mahaifiya, wane kai, ƙani ne kai, ka duba alaƙar ɗanka da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba alaƙar ɗanka da manzon Allah.
Iyayenmu sun fita.
Kabari ka fara shiga. Wannan shine ainihin tambaya ta farko da za a yi. Man rabbuka, ma dinuka, ma za ta qulu ala hadha rasul? Me ka isa ka gaya wa mala'ika a cikin kabari ba ka san annabi ba?
Zai yi ba.
Na rantse da rabbul izzati a nan za ka ga gidanka. Kuma dama an faɗa cewa sai na Ali yana faɗa, annafsu tabki li annaha alimat la dara fiha la salamata fiha illa tarku ma fiha. Wasu mutanensa ya ce a ƙarshen dare suke neman gafara dab da asuba. Dan girman Allah mu dinga tashi muna istighfari. Istighfarin kuma ka dinga hakaito abubuwan da kai, Allah zai gafarta maka. Sannan idan kai yursili sama alaikum bidirara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk wannan halin da muke ciki, da wani sauro da ake gani, da wani kuda, da wani kyakkyasu, da waye waye, dakarun Allah. Na rantse da Allah, azaba ce ta alamar fushin Allah a gare mu. Dan girman Allah mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari. Abu na ƙarshe zan rufe da shi, sannan sai a yi addu'a, shi ne malam da ya bayani da su na ƙarshe, malam da ya bayani la wanda ya ce jikin annabi baya tabu, jikin annabi baya tabu, baya tabu. Saboda menene? Jini a cikin Watan bai kai rabin hasken fuskar ka ba ya
Sallallahu alaihi wasallam. Ba zai kai ba.
Ba mu karamci da isa da jinjina da karama ta manzon Allah.
Sallallahu
Allah ka tashe mu a tutar manzon Allah. Allah, duk wanda ya halarci nan gurin, Allah ka nuna masa manzon Allah.
sallallahu
Allah ka musanya zukatan su yi aiki domin kai, ka nuna mana manzon Allah.
sallallahu.
Iyayenmu da suka shayar da mu wannan falara, Allah ka saka musu da alkai. Allah ka ƙara ɗaukaka ga manzon Allah. Allah ka ciccira arziki, ka ciccira arziki na wanda ya haɗa wannan moli. Mu da muka zo, da wanda ya ba da gudunmawa da lokacinsa da time ɗinsa da komai, Allah ka saka masa da alkai. Allah, wayannan mutane duk bayin ka ne. Idan ka gafarta maka na Allah, ba abin da za ka yi da wannan gafara, ba abin da za ta dabe ka. Allah, idan ka ba mu aljannan nan, ba abin da za ka yi da ita. Ina neman arziki, kina neman arziki, kana neman arziki. Allah ka ba mu arziki daga cikin arziki da sai gidan da kake gina a gidan duniya. Idan kai wa annabi salati ɗaya, Allah zai maka 10.
Haka yake.
Idan kai wa annabi salati ɗaya, Allah zai maka 10. Hadisi ne ingantacce. Idan kai 10, Allah zai maka 100.
Kurma annabi.
Idan na ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, na kira sunan manzon Allah. Yana can annabi ya dawo da ransa, to annabi ya mutu ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Bai mutu ba.
Annabi yana nan a raye.
Sosai.
Amma mu sani cewa za a tashi duniya, mutuwar da ta je ta ɗauki Annabi Musa za ta zo ta ɗauke ka, za ta ɗauke ni, za ta ɗauke ki. Dan girman Allah mu dage da yi wa annabi salati. Allah ya yi alƙawarin ba zai azabtar da mu ba matuƙar annabi yana tare da mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Da yardar Allah. La ilaha illallah.
Sannan da ya ɗauke manzon Allah sai ya ce to ba zan azabtar da su ba tun da kana yin istighfari, su ma su yi istighfarin ba zan ba su. Duk abin da kai kuka, zan gaya mana wani sirri guda ɗaya. Kowa ya sani, tunatar da ku zai. Wannan taro, Allah dan sanyin jiki na manzon Allah, Allah dan laushin tafin hannun manzon Allah, wanda dan Abbas ya ce ma masan hariran wala tibajan alyana min kaffi rasulullah.
Sallallahu
Yace wallahi ban taɓa taɓa wani alhariri ba ko tibaji wanda ya fi laushi sama da hannun manzon Allah. Wane mutum?
sallallahu alaihi wasallam.
Wane mutum? Shi kansa laushin idan ya zo wajen annabi laushi laushi yake zama.
La ilaha
Haske idan ya ga annabi haske yake zama. Wani haske ne yake toshe hasken manzon Allah?
Kowane iri ne. Babu.
An ce idan yayi magana walƙiya tana fita ko dare ko rana. To ga hasken rana ya zaka.
La ilaha illallah.
Wani sahabi ya fito daren 15, ya ga wata, ya gano manzon Allah. Ya ce alhamdulillah, yau da zan tantance shin wannan hasken ko wannan fuskar ita ce wacce take haska ga manzon Allah. Sai ya to da gudu, sai ya kalli fuskar manzon Allah, sai ya daga kai, sai ya kalli wata, sai haba annabi kiki ta halitta yi.